على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna zama na 12 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, wanda yau insha Allah za mu tashi a aya ta 68 a cikin Suratu Al-Furqan. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Kafin wannan aya, Allah jiya ya karanta mana faɗinsa tabaraka wa ta'ala: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Bayan Allah na ƙwarai, muminai da Allah yake sifanta ibadur Rahman, su ne waɗanda in sun zo kashewa kuɗi ko za su ciyar, to ba sa wuce gona da iri kuma ba sa yin ƙwauro, shine walam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Suna yi ne tsaka-tsaki, ba zurfafawa ba kuma kuntatawa. Muhammad al-Aminu Shinqiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan ayar tana nuna mana muhimmancin wato tattalin arziki a musulunci, tattalin arziki a musulunci, wato economy kenan na ƙasa. Ya za a sarrafa kuɗi, ya za a juya su a ci moriyarsu, nema da kashewa, duka a cikin wannan ayar akwai. Idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Na farko dai anfaqu, ai sai da suka nema sannan suka ciyar din. Da mutum bai nema ba, da ba zai ciyar ba ai. To shine sai ya ce a cikin wannan ayar akwai wato abubuwa guda biyu da suke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, economy na ƙasa. Akwai iktisabul mal, neman kuɗi. Shari'a ta halatta mutum ya shiga ya nemi kuɗi. Abu na biyu, sarfuhu fi masarifihi, kashe kuɗin a inda ya kamata a kashe su. Kenan ana nuna in an nema kuɗi to sai a kashe su. Duka wannan shari'a tana da ta cewa a kai hanyar neman kuɗi da kuma hanyar kashe kuɗin. Ya ce daga nan ne za ku gane cewa shi al-iqtisad, economy na ƙasa, muzdawaj ne, yana tattare ne da wato abubuwa ne guda biyu, dole a nema a kashe, ba zai taɓa yiwuwa a yi ɗaya ba. Idan an nema an tara ba a kashe ba, shirme ne. Haka kuma bai zai yi a ta kashewa ba a nema ba. Da haka wajibi ne mu gane cewa Dole ne sai an nema kuɗi, kuma dole a kashe su. Ɗaya baya aiki sai da ɗaya, nema baya amfani sai da kashewa, kashewa ma baya amfani sai da nema. Da a ce mutum zai fi kowa sanin hanyar neman kuɗi, to amma hanyar neman kaɗai ya sani, bai kuma san hanyar kashewa ba, wannan bawan Allah ya zama jahili, ya zama mai shirme. In dai zai nema bai san yadda zai kashe ba. Haka idan mutum ya iya kashe kuɗi amma kuma jahili ne, bai san hanyar neman su ba, to wannan hanyar kashe kuɗin ba ta mai amfani ba, tunda bai san ya zai iya nemi kuɗi ba. Da haka dole ka san nema, dole ka san wato kashewa. Wannan yana nuna mana cewa iktisad na musulunci, economy na musulunci, dole ne yana ginuwa ne akan abubuwan nan guda biyu, da nema da kashewa. Nema da kashewa su ne asali guda biyu da shari'a ta gina tattalin arziki na ƙasa baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan neman kuɗi da kashe su. Akan nema ya ce a nemi kuɗi ta hanyar da ya dace, kamar misalin hanyar kasuwanci da sauransu. Duk inda mutum zai kasa kaya ya siyar, ya yi kasuwa, wannan abu ne mai kyau kuma abu ne da ake sha'awa. Allah ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kaga wannan nema ne. Allah ya ce ku nema, ku nemi kuɗi. Ashe addinin musulunci ya ce a nema kuɗi don amfana. Fa idza qadaytumus salata ko fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Kaga sai ce wabtagu min fadlillah, ku je ku nema daga falalar Allah, ku shiga kasuwa ku nema kenan. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Akwai wanda suke tafiya a bayan ƙasa suna neman kuɗi, suna nema daga falalar Allah. Kaga wannan ma aya tana nuni akan muhimmancin a fita a je a nema. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai ya kasance kasuwanci ne da kuka yi, tijara, kasuwanci, an taradin minkum, da yarda tsakaninku. Kaga wannan ma yana nuna mana ashe Allah ya halatta a yi kasuwa a samu kuɗi. Can a cikin Suratul Kahfi, a kisar mutanen nan Ashabul Kahfi, ya ce fa ba'athu ahadakum bi wariqikum hadhihi ila almadinati. Shi kuma wannan yana nuna mana nau'in kuɗaɗe da ake kashewa. An nema a tafi a shiga kasuwa, a shiga gari, a kashe wannan kuɗi. Da haka yan uwana musulmi, ku sani cewa zaman banza, zaman kashe wando, zaman rashin nema ba addini ne ya zo da shi ba. Musulunci ya ce mu nema mu kuma kashe. Sannan abin tausayi ne mutumin da yake ta tara kuɗi baya kashewa. Kana ta tarawa kana ajiyewa, me za ka da shi? Idan baka kashe ba, to meye amfanin tarawan? Ka tara ka kashe, plus minus, plus minus. Ba zai kai plus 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 ba minus ba, ba zai yi ba. Dole sai kana minusin, kana kashewa. Ka ci, ka sha, ka ɗinka sutura, ka ciyar da iyalinka, ka taimaki mabukata, ka biya bukatarka, ka nemi lafiya da dukiyarka, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk wani abu ne mai kyau da shari'a ta kwadaitar da mu mu yi.
To kuma economy na ƙasa yana zama ne ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa idan ana nemowa a kashe, nemowa a kashe. Masana tattalin arzikin ƙasa suna cewa duk ƙasar da kashewarta ya fi neman ta yawa, to za ta samu meltdown na karyewa tattalin arziki. In kashewa ya fi nema, to tattalin arzikin mutum zai karye. Ba ma ƙasa ba, ko kai ɗin nan ka bincika, idan kashe kuɗinka ya fi neman ka yawa, to ina maka albishir da talauci da zai riske ka. Ka tsaya ka duba nawa kake samu a wata, nawa kake spending, ma'ana nawa kake nemowa, menene income ɗinka, menene spend naka. Dole sai ka yi balancing. Kana samun 2,000 duk wata, kuma a lissafi an nuna kana kashe 3,000, to sunanka karyayye. Duk mai shagon da ko mai sharika kamfanin da ko mai sana'ar da yake yawan kashe kuɗi a shagonsa sama da ribar da yake samu, to sunansa karyayyen ɗan kasuwa. Shi sa aya ta ce walladina idza anfaqu lam yusrifu. Yana cikin al-israf ka kashe abin da baka samu ba. Walam yaqturu, kuma ba sa rowa, ba sa ƙoro, ba sa kashe, ba sa ƙin kashe abin da Allah ya ba su, su makale su ta ajiyewa. Idan yan uwa sun fahimce ni, to ba yanda za a gina tattalin arzikin ƙasa sai da waɗannan abubuwa guda biyu: iktisabul mal wa sarfihi fi masarifihi. To kuma ɗaya, duk kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, da nema da kashewa, to baya yiwuwa sai da abu guda biyu shi ma, in dai a shari'a ne. Na farko dai, sanin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala akan hanyar neman da kuma hanyar kashewa. Dan Allah ya halatta dukkan hanyoyi da za a nemi kuɗi. Allah ya halatta, sai dai in hanya ce ta haram ya ce kar a yi. Ma'ana duk hanyar da za ka samu abin da zai shigo maka, in dai ba hanyar haram ba ne, to ka je ka yi. Hanyoyi wasu ya halatta, wasu kuma ya haramta. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, saye da sayarwa, ko kashin awaki zaka kasa ka saya ka sayar, ya halatta. Duk abin da mutum ya ga zai saya ya sayar, to Allah ya halatta masa, amma ya haramta cin riba. Amma Allah bai halatta kashe kuɗi ta kowace hanya ba, bai halatta a kashe kuɗi ta kowace hanya ba. Ya halatta kashe kuɗi ta wata hanya, ya haramta kashe kuɗi ta wata hanya. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaga a nan Allah ya magana yunfiquna amwalahum fi sabilillah, suna ciyar da dukiyarsu ta hanyar Allah. Kenan duk wanda ya samu kuɗi, ya samu dukiya, idan zai kashe, ya tabbatar ya kashe ta hanyar Allah. Kuma idan mutum ya yi saboda Allah, kamar ya ɗaya ce da aka shuka ta fitar da zangarniya, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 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 ta masara, ƙwaya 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 ta dawa, ƙwaya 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 ta gero, mi'atu habba, guda 100. Kaga yadda Allah ke multiplying, yana ninninkawa mutum. Yayin da Allah ya bayanin kafirai, ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kaga masu imani su kuma yunfiquna amwalahum Fi sabilillah. Kafirai kuma yunfiquna amwalahum faru ila jahannama yuhsharu. Idan mutum bai san hanyar da zai je ya nemo kuɗin nan ba, ta halal ne ko ta haram, hanyar shi dai yana da neman, yana ƙoƙarin neman halal, amma ya jahilci hanyar da zai shigo da kuɗin, to zai iya yiwa ya je ya ɗebo haram, a je a bashi wani business na haram, ya shigar da haramun a cikin dukiyarsa, kuma Allah ya cire mai albarka a ciki. Malamai suka ce daga nan ya kamata musulmi su gane iktisad, economy na musulunci, tattalin arzikin ƙasa na musulunci, dole ne ya ginu akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ma'rifatu hukumillahi fil wajhi alladhi yuktasabu bihi almal. Duk dukiya ta gwamnati ko ta kamfani ko ta al'umma, a san hukuncin Allah ta hanyar fuskar da za a je a nemo wannan dukiya, kuma a nesanci dukkan ijtinabu al-iktisabu bihi in kana muharraman shar'an. Duk hanyar da za a nemo wannan kuɗi, in dai hanya ce ta haram, to a nisance ta. Shi yasa za ga bankuna na musulunci suna nemo kuɗi, amma duk inda za su nemi kuɗi, in dai na riba ne, ba za su bi ba. Kamar irin su Jaiz Bank, irin su Taj Bank, bankuna ne da suka ginu sarfan akan musulunci tsantsa. Duk kuɗin da za su nema sai sun nemi fatawar malamai. Duk wani business da za su yi, duk wata harka da za su yi ta mu'amala da kuɗi, sai malamai sun ba su fatawa, sun ce su yi sannan su yi. In malamai suka ce wannan hanyar ta haram ne, to wannan bankin baya mu'amala da haram. Ba sa ba da bashin ruwa, ballantana a ba su kuɗin ruwa. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙarfafi waɗannan bankuna da dukkan waɗanda suka buɗe windows na Islamic banking a cikin bankunansu. Muna fatan Allah ya taimake su, kuma Allah sa 'yan kasuwarmu su je su ta zuba kuɗaɗensu a Jaiz Bank, Taj Bank, don su ƙarfafi addinin musulunci kuma su taimaka wajen rage mu'amala da riba a ƙasashen al'ummar mu musulmi. Abu na biyu, husnul nazari fi iktisabil mal, kyakkyawan nazari wajen neman kuɗi. Bayan an san meye zai halatta ko meye zai wato Allah ya yarda da shi, to sai fa an yi nazari akan hanyar da za a nemi kuɗi. Ba a neman kuɗi ta ko'ina, a'a, sai an yi bincike, dan akwai inda za a yi maka dungu a zahiri a nuna maka halarci, in ka shiga kuma ka ga riba ne. Da yawa yanzu akwai businesses da ake yi kawai riba ne, karɓan kuɗin mutane kawai ake, ana mu'amala da riba. Sannan ka san hukuncin Allah. Na uku, ma'rifatu hukumillahi fil awjuhi allati wato yasrifu fiha al-mal. Fuskokin da duk zaka kashe kuɗin, ya zama ka san yardar Allah ake nema, abin da shari'a ta yarda da shi kenan. Yanzu misali, kada wani ya zo ya ce ka bashi rancen kuɗi zai je gina gidan giya. Kaga wannan hanyar kashe kuɗi ne. Ya za ka taimaki mai gina gidan giya ka bashi rancen kuɗi ku yi business da shi? Ba daidai ba ne. Wani ya zo ya ce maka ka bashi kuɗi za ku yi kasuwanci, kaga in ka bashi sarful mal ne, kashe kuɗin ne. To amma shi zai rinka oda karnuka ne daga arewa zai rinka kaiwa kudu. To kaga wannan bai yi ba. Ko wani ya zo ya ce ka zo ga ka cire kuɗinka, za ku yi business ɗin jakuna, za ku rinka loda jakuna ana sawa a tirela, ana packaging ɗinsa, ana kaiwa China, saboda China suna cin jakuna. To kaga bai kamata ka sarrafa kuɗinka akan wannan ba. Ko wani ya ce ka bashi kuɗinka zai shiga caca. Wannan duka aujuhu sarful mal, hanyoyi ne na kashe kuɗi. Ko wani ya ce ka bashi kuɗi zai yi harkar giya, zai rinka oda tireloli na giya yana kawowa gidajen giya yana distributing, big distributor ne na alcohol, na giya. Bai kamata ka kashe kuɗinka ta wannan ba. So kaga ko gina gidan karuwai ko gina gidan kallo, a zo a ta haɗa maza da mata ana kallon tsiraici, wannan duk aujuhu sarful mal ne. Dole ne a gina tattalin arzikin musulunci.
To dole sai an lura da hanyoyin da za a kashe kuɗin, Allah ya yadda da su ko Allah bai yadda da su ba. Abu na biyar, abu na huɗu kai, shine husnun nazar fi aujih sarf din, fuskokin da za a kashe a yi bincike su ma a kansu. Kuma duk abin da bai da fa'ida, bai da wani amfani, kada musulmi ya je ya zuba kuɗinsa a ciki. Da haka ya kamata mutane su kiyaye. Akwai ƙungiyoyi da kamfanoni da ake da su waɗanda suna mu'amala da kuɗi, amma wallahi ba mu'amala ce ta halal ba. Za a zo a yi maka tallan kasuwanci, ka zo za mu haɗa kamfani don mu gina tattalin arzikin ƙasarmu ko mu gina tattalin arzikin kanmu, za mu yi business na kaza na kaza. Amma wallahi idan ka duba sai ka ga hanyoyi ne wanda Allah baya so kuma Allah bai yarda da su ba. Dan su irin waɗannan daman ba sa ma tuntuɓan Allah wajen sarrafa kuɗinsu. Don haka ku sani cewa da yawa economy na ƙasa yanzu, ƙasashe da yake gudana a yau fi aqtaril ard, economy ne da aka gina shi akan duniya kaɗai, ba aka gina shi da yardar Allah ba, in banda wasu daga cikin ƙasashen musulunci ba. Da haka duk kuma tattalin arzikin da aka gina shi ta hanyar haram, to wannan baya albarka, za a yi ta wahala. Yanzu kun ga mu kuɗaɗen mu suna mu'amala ne da riba kawai, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ka ɗauki kuɗinka masu yawa ka kai su bankin riba, a yi ta mu'amala da riba da kuɗinka na halal, amma ka kai su bankunan riba. A je kuɗinka yanzu yanzu za ka yi, sai a aika kamfanin giya. Kai musulmi ne, ka kai musu kuɗinka, tunda banki ne na riba ba ruwansu, sai su ɗauki kuɗin musulmi da ya je sai da masararsa da dawarsa da wakensa ya kai naira miliyan 100nsa. Wallahi yanzu yanzu kamfanin giya sai su zo neman rancen miliyan 100, sai wannan bankin sai su bashi miliyan 100n nan, kuma su ma fi ka cin riba akan kuɗin naka kai. Amma in bankin musulunci ne, ba za su taɓa ɗaukan kuɗinka su je su maka business ba illa fi halal business, business ɗin da yake halal, sai sun duba halalability ɗin shi, shin ya halatta a yi ko bai halatta ba. Amma sauran bankuna a'a. Kun san duk kuɗin da muke kaiwa fa, kamar yanzu kuɗin da ka kai ajiya, ba akwai wani ɗakin da ake karɓan kuɗi ba, ana irgawa da injin irga kuɗi far. Ai da sun tara, in wani kamfani ya zo neman bashi, wannan kuɗin kana fita kawai rubutu ne za a sa cikin kwamfuta, wannan kuɗin naka su za a ɗauka a bawa ɗan gidan giya ma ya je ci juya kuɗinsa. Wannan bankunan riba kenan, ba abin da ya dame su. Idan mutum kamfanin karnuka ya buɗe yana sayarwa, ko yana naman kare ko na alade, zai iya yiwa a kai kuɗin masallaci da aka tara fi sabilillahi, su zare wannan kuɗi su ɗauka su ba mai kamfanin karnukan nan ko mai kamfanin aladu. Ba abin da ya dame su, don su juya kuɗi a wajensu ba sa tunanin Allah a ciki. Da haka muna ta mafarkin Allah ya kawo mana wato Islamic finance system da zai rinka ruling a ƙasashenmu. Kuma alhamdulillah bankuna na musulunci a duniya suna cikin bankuna da suke powerful bankuna, kuma wanda suke rapid ci gaba, ba wai karyewa ba. Tattalin arzikinsu yana ɗaukakuwa saboda ba sa mu'amala da riba. To yawanci mu'amalan albunuk wa sharikat ɗin nan da kamfanoni da bankuna da kamfanonin ba da hannun jari da saka hannun jari, ba sa mu'amala da wani abin da wai Allah ya haramta, ai Allah ya halatta, ba abin da ya dame su. Kawai su abin da ya dame su, me zai kawo ƙarin kuɗi, ziyadatun ribawiya, ko kuma a gina kasuwanci akan uncertainty, shine gharar, haɗari, wanda dukkan mu'amalar da yake akwai uncertainty, akwai gharar, haram ne a musulunci. Inshora da ake bayarwa ta zamanin nan, da yawa cikin inshororin da ake bayarwa inshora ce wadda Allah bai halatta ba. To amma dai ana ta yi tunda ba Allah ake tuntuɓa ba. Allah kare mu. To shine Allah ya mana bayani kamar yadda Allah ma karanta mana a cikin wannan aya. Yanzu na gama magana akan tattalin arziki na ƙasa. Allah ya bayani cewa walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Bayan ya gama tattalin arziki kuma sai zo magana sifan bayan Allah nan, su fa ba sa shirka, Ba sa kiran wani tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah. Bayin Allah na ƙwarai ba sa kisan kai, ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Sam, ba ɗabi'arsu ba ne. Illa bil haqqi, sai da hakki da shari'a ta tanadar kuma ta amince. Sannan wala yaznun, ba sa zina. Kun ji sifofin ko? Duk bawan Allah ɗan arziki na ƙwarai baya zina, ba kuma ruwansa da zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, irin waɗannan abubuwa da ba su da kyau, yalqa asama, to za a jefa shi cikin wani kwari a jahannama, shine yalqa asama. Asama din wadin ne fi jahannama, wani kwari ne a cikin wato wutar jahannama. Wasu suka ce yalqa asama, wa man yaf'al dhalika yalqa asama, ay wa man yaf'al dhalika yalqa jazaa. Duk wanda ya aikata haka zai gamu da sakayya kuwa na abin da ya aikata. Wannan kuma shine ashbah bi zahiril aya, shi yasa da yawa malamai suka fassara shi da haka. Allah ce yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamah.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Ya zo daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu zambi akbar, wai wani zunubi ne kowane zunubi girma a wajen Allah? Manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka yi wa Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka, amma sai ka yi masa kishiya. Wannan babu zunubin da ya fi wannan girma irin yi wa Allah kishiya, irin shirka da Allah. Ibn Mas'ud ya da tambaya ya ce sun ma'ayyu ya Rasulullah, bayan yin shirka da Allah, haɗa Allah da wani ne, bautar wani Allah, tsafe-tsafe, duk yana cikin shirka. A girman zunubi bayan su sai me? Sai ce an taktula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka don baka son ya ci abinci tare da kai. Wanda suke zubar da ciki saboda matarsa ta ɗauki juna biyu, wai ba su da kuɗin biyan kuɗin makaranta. Wanda suke hana haihuwa a gidajensu, a toshe mace kar ta haihu don wai kar a tara yara da yawa a samu matsalar kuɗi ko matsalar walwalar rayuwa. Wala taqtulu auladakum min imlaq, a wata ayar khashyata imlaq. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda talaucin da kuke ciki. Menene kashewa? Mutum ya hana matarsa haihuwa wai don ƙasa ba kuɗi, ko kuma jin tsoron talaucin da zai tunkare shi nan gaba. Allah ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, ku ɗin iyaye mu muke azurta ku da su yaran. Arzikin guda biyu ne, akwai arzikin ka kai na baba, akwai kuma arzikin 'ya'yanka. Idan ka sai wa ɗanka hula, daman Allah ne ya bada kuɗin ka biya mai. Idan ka sai wa ɗanka abinci, Allah ne ya turo maka kuɗin, kai kawai hanyar ce. Arzikin ɗanka daban fa, arzikinka daban. Idan ka auro matarka, ita ma arzikinta take ci. Kana aurenta sai ya buɗa maka hanyar da za ka rinƙa bata ta ci.
Kai kawai ɗan aike ne. To meye na kashe ɗanka wai don jin tsoron talaucin da zai same ka ko kuma wanda kake ciki? Abin da zai nuna maka haka, sau nawa uba yake faɗuwa ya mutu kuma ɗansa ya rayu? Idan har shi ne yake ciyar da shi, arzikinsa a hannun uban yake. To tunda uban ya mutu, ai shi ma sai ya mutu. A'a, sau nawa uwa da ita take ba wa ɗanta mama, za a yi hadarin mota ta faɗi ta mutu, yaron nan sai awa 5 ba a zo aka ɗauke shi ba, mota ta wullar da shi yana gindin bishiya, ya gama kukansa yana wasa da ƙaya, sai an zo neman gawawwaki a zo a ɗauke shi, bai sha nono ba, kuma ya je ya ci gaba da rayuwa. Ina uwarka? Sai ya girma ya ce ai hadari ta yi ta mutu. Idan da arzikin wannan yaron a hannun uwan ne, ai sai ya mutu. Da haka kar wani ya yi tunanin cewa wai arzikin ɗansa ko iyalinsa ko matarsa da yake ciyarwa ko yake ɗaukar nauyi wai a hannunsa yake. Wallahi ba naka ba ne, na Allah ne. To kashe ɗa don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, wannan babban zunubi ne. Sai Ibn Mas'ud ya ce sai me? Wa an tuzaniya halilata jarika, ka zo ka yi zina da matar makocinka, wal iyazu billah. Mutum ya nemi matar makocinsa ya barna da ita. Allah ya gaskata wannan hadisi. Ibn Mas'ud ya ce Allah ya ce walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Da haka ‘yan uwana, bayan Allah na ƙwarai ba sa shirka da Allah, ba sa tsafi, ba sa kiran wani Allah, ba sa bautar itace, ba sa bautar rana, ba sa bautar gunki, ba sa bautar mutane, ba sa bautar ra'ayi. Allah kaɗai suke bautawa, ba sa bautar kabari, ba sa bautar ruwa, ba sa bautar dabba. Allah kaɗai suke bauta mawa. Sannan kuma ba sa kisan kai. Kisan kai yana jawo masifa a cikin ƙasa. Zubar da jini yakan sa Allah ya fushi da al'umma. Ya zo a hadisi sahihi, da ka kashe mutum ɗaya mumini, wanda duniya ta tashi gaba ɗaya. Jinin mumini ƙwaya ɗaya, kun ga da yawan duniya ko? To da a kashe mumini ƙwaya ɗaya, gwanda mutum ya bunka wa duniya wuta duk ta ƙone gaba ɗaya. Mumini ɗaya a riwaya aka ce darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah nan da ake zuwa ana ɗawafi. Da a kashe mumini ɗaya, gwanda a sa gire da a rugurguje ɗakin Ka'aba. Wanda ya yi wannan laifi bai kan wanda ya laifin rushe ɗakin Allah bai kai laifin wanda ya kashe mumini ɗaya ba. Yanzu idan al'umma ta, idan samari 'yan uwana matasa an karantar da su wannan hadisai, yanzu mutum zai riƙe adda yana yawo da ita? Adda duk inda kaga adda fa kisa za ta yi. In aka sari kafaɗa, sauke kafaɗa take. Akwai wani mai adda da ya yi kan wani da keke, ya bi shi, keke ne da ya sari wilin keken da ya sara, wallahi sai da ya sare wilin kuma ya sari gwiwa keken gaba ɗaya. Addar saboda kaifinta sai da ta ɓalla wilin keken da ainihin wayoyin keken da mariƙan wilin ce da ta sare shi. Yanzu malam ka kwatanta inda kafaɗar wani ya sara da wannan makamin yaya. Ɗazu ɗin nan wani ya bugo min waya, wani limami ne daga unguwar Investment a Gombe, ya ce da Allah malam an zo tafsiri a sa wani yaron mu addu'a. Haka kuran da azumin nan, haka kawai ya fito daga gida da waya a hannunsa, kawai sai wasu yara sai suka tsare shi, su kuma suna da makami, ba magana ba aune ba wani abu, suka rinka zabga masa adda.
Suka sare mai kafa, suka sare mai hannu. Da aka kai shi asibiti sai aka tarar da jijiyoyin da suka sare din gaba ɗaya hannun ba zai taɓa yin aiki ba. Yaro mutumin arziki, mutumin kirki, me ya musu? Babu. Sun ruga da gudu sun tafi. Bai zage su ba, bai ci mutuncinsu ba, wucewa kawai suka zo yi suka gan shi. Wannan shine ibtila'in da muke ciki yau. An ba da dama yara suna yawo da makami a hannu, kuma suna ta'addanci da wannan makami, su kashe wanda suka ga dama, su sari wanda suka ga dama. Shi wannan yaron cewa aka yi sai da suka seta kansa makwarkwadarsa za su sara mai takwabi, Allah ya kuɓutar da shi. Da yawa wasu idan an sare su kafin aje asibiti masu mutu. Yanzu ka je gurin Allah bayan ka mutu, Allah ya tambaye ka me wannan bawan Allah ya maka kai kashe shi, me zaka ci? Ibn Mas'ud yana cewa duk wanda ya kashe wani, wallahi a kiyama sai sun tashi wanda ka kashe sai ya shaƙe maka wuya, ya murkushe ka a gaban Allah. Kaga dai kiyama ne, amma haka hadisin ya zo, zai ce ya rabbi sal hada lima qatalani, ya Ubangiji wannan bawan naka tambaye shi me na masa a duniya ya kashe ni, tambaye shi gashi nan. Daga ƙarshe sakamakonka wuta za a kai ka. Duk wanda ya tuka mota da gudu tuƙin ganganci ya kashe mutane, sai Allah ya masa azaba. Duk wanda ya ɗauki makami ya kashe wasu, sai Allah ya masa azaba. Ran mutum ɗaya ɗaya da ka kashe, to duk laifinsa da zunubinsa an ɗebe an loda maka, inda ka kashe wani. Yanzu ya kamata yaran su rinka ɗaukan makami suna yawo da shi, har a ce wai akwai wata ɗabi'a, wai wani bai isa shiga unguwa kaza ba, wai yana tsallakawa da ya shiga unguwa kaza, yadda ka san yan unguwar gaba ɗaya yan ta'adda ne, kawai sai dai a rufan masa a sare shi. Wani in ya zo zai je unguwa, zai je cikin gari, bai isa ya bi ta unguwa kaza ba, sai dai ya zagaye. Gari ya lalace, ana ta'addanci, ana ta zubar da jini. Kuma duka wanda suke wannan abin da iyayensu da suka haife su suna kallon su, sun zuba musu ido. A karantar da su addini su san Allah. Duk lokacin da mutane suka yi nesa da da'awa, suka yi nesa da ilimi, ba a ja su jika aka yi ta karantar da su musulunci da shari'a ba, malamai suka shagalta da wasu abubuwa daban, to dole ne al'umma ta fara lalacewa. Kuma irin wani abubuwa da suke faruwa a ko'ina ne yana nuna dole ne mu tsaya mu yi tunani da sarakunanmu da malaman addini da 'yan siyasa waɗanda suke da kyakkyawan manufa ga al'ummarsu. Wani lokacin ba za ka zargi waɗannan yara da sunan 'yan daba ko 'yan kalare kai tsaye ba. Za ka iya cewa ba laifinsu ne kai tsaye ba. Wallahi malam, san'anta su aka yi. Ba ina goyon bayan abin da suka yi ba ne, amma san'anta su aka yi. In an ce san'anta su, wato ƙera su aka yi, wato tanada su aka yi. Yanda ka san mutum yana tanadan kare mai cizo ya ajiye shi a ƙofar gidansa don kada wani ya zo ya mai ta'addanci ko wani abu makamancin haka. Yau yanzu haka ake tanadar mutane, a raba musu makami, a ba su kuɗin da bai zai musu maganin yunwa ba, a ce duk wanda ku samu ku kashe, a koya musu tsageranci, a koya musu rashin mutunci. Kuma daga cikin waɗanda suka fi kowa yi mana wannan abin da ba daidai ba su ne 'yan siyasa. Ya kamata mu gaya wa duniya su sani, duk inda ka ji ana jagaliyar kashe-kashe da zubar da jini, wallahi sai ka ga yana da alaƙa da siyasa. Kuma mu an fi kashe mu, an fi zubar mana da jini duk lokacin da aka zo harkar zaɓe, harkar siyasa. Yawa yawan garuruka haka za ku ji ana wannan banga, wato a banga ta siyasa. Ɗan majalisa, yana da 'yan dabansa, yana da 'yan kalarinsa nasa, ya ƙarfafe su, ya gina su don saboda su taimake shi wajen yin ta'addanci da yaƙan abokin gabansa. Ɗan jam'iyyar kaza yana da nasa, ko jam'iyya kaza tana da nata 'yan bangaliya ko 'yan daba ko 'yan kalare. Sanata yana da nasa 'yan daban da suke raka shi ƙarara, ga motar 'yan sanda tana raka shi, ga motar 'yan daba da 'yan bangan siyasa da 'yan kalare su ma da motarsu da wuƙaƙensu da makamansu. Wannan mutumin fa wai shine wai shugaba in an zaɓe shi. Kowa ya zuba ido ya yi shiru. Gwamna shi ma yana da nasa. Idan zai wuce, gwamna mai ci da nasa, mai neman gwamna da nasa, da wanda zai ci da wanda bai zai ci ba, kowa yana da nasa. Abin tausayi malam, duka waɗannan yaran 'ya'yan talakawa ne. Yanzu ina kira ga 'yan uwana yara matasa wanda Allah ya jarabe su da wannan fitina da aka ba su makami suke ta kashe-kashe. Ku bincika tun daga gwamna ko sanata ko ɗan majalisa ko ma waye. Kun taɓa ganin ɗansa yana kalare ko yana daba? Wallahi malam, 'ya'yansu suna Dubai, suna Ingila, suna Amerika. In ka ga 'ya'yansu ka gama 'ya'yan Turawa. Wayar da ɗansa yake riƙewa guda ɗaya, na rantse da Allah ya isa ya ɗauki nauyin abincin gidanka da na babanka na shekara guda. Wayar da ɗansa kawai yake riƙewa, in aka sayar maka ka sai abinci, ya isa ka riƙe babanka da kakanka. Zoben da ɗansa yake sawa ya isa ya biya wa ubanka kuɗin maganin shuga da yake damunsa shekara guda. Galiban su lokacin da za a yi harkar zaɓen nan, da matansu da 'ya'yansu ba sa ƙasar nan. Kuma ku duba duk ku zo ku yi ta wahalar zaɓen su da waye, amma ba za ku ga matansu a garin ku ba, ba za ku ga 'ya'yansu a garin ku ba, ba sa zama a garin, amma ƙuri'arsu a garin take. Mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Ya kamata 'yan siyasar mu su taimake mu wajen gyara mana 'ya'yanmu, ba wai su taimaka wajen lalata mana 'ya'ya ba. An mai da 'ya'yan musulmi, 'ya'yan talakawa kamar karnuka, kare da za a koya masa cizo ya je yiwo farauta. Me ribarsa? Kamar kare ne fa za a kora shi a ce farauta shi, a yi masa cune ya je ya kamo wata dabba ya kawo mai gidan, amma yana nan a matsayinsa kare har yanzu yana yawo ba riga ba wando a jikinsa. Ba za ka taɓa ganin kare yana da wando ba. To haka suke maka. Don haka shi yasa kuka ga wannan harkar tana da wahala gyarawa. Wallahi yaran nan suna da hakki a taimake su. Inda an kai su jami'o'i suna karatu, ina za su samu makamin da za su ɗauka? Ina za su samu lokaci da za a ba su makami? To da gangan ba a kai su ba jami'a suka yi karatu. Tunda suna zaune a gari, ba dole a ba su makami su ɗauka ba? Sannan ba a ba su sana'a mai ƙarfi ba. Yanzu kowane ɗaya daga cikinsu yana da tafkeken shago a gari, yana business, yana zuwa Kano sau uku a sati. Yaushe zai zo ya bi layi yana wannan rashin mutuncin? To amma da gangan akan yunwatar da su, aka ƙyale su, na wiwi ma da ƙyar suke samu. Wannan ai da manufa ce. Mutum ya ƙiye maka taimakon da zai riƙe maka rayuwarka da ta iyayenka, sai ya maka taɓa kalashi, sai ya ɗan miƙa maka. Idan ya miƙa maka, kana ɗan ba da ci, sai ya karɓe, sai ya barka da yunwa. Kawai ya mai da kai, kai ne karen farautarsa. Ina kira ga malaman addini, ya kamata malamai su zauna su yi tunani da sarakuna da manya-manyan 'yan kasuwa. Samuwar wannan abun a gari ba ku da riba ku. Da haka ku gaya za ku iya daƙile wannan. A taimakawa yaran nan, a ba su sana'a da za su yi. In kuka ba su sana'o'i, kuka buɗe musu aiki, ba za su yi ba. Yanzu galibinsu duk suna nan suna zaune. Ga jami'a suna da ita a jihar su, amma wallahi ta fi ƙarfinsu. Yanzu wannan gata ne?
Ba za su iya shiga jami'a ba. Yanzu garin nan na sani tun shekaru bila adadin akwai masu zuwa cirani nan garin, nan garin. Mutum ya taho ya baro ƙasarsu nesa tun daga Sokoto ko ƙarshen Najeriya, ya zo nan garin cirani ya samu kurarsa ta ruwa, yana zuba robobin ruwa. Kafin shekara 2 ya samu kuɗin da zai sai fili a garinsu, yana aika kuɗi na wannan ruwan da yake sayarwa yana gina gida. Da yawa wasu sun yi aure da wannan kuɗin ruwan da suke yi. Akwai masu zuwa aikin noma, aikin gona. Kaka'ar da za su ci don sana'ar gona da shi ne za su je su gina gidansu, su biya kuɗin asibitin uwarsu da mamansu da babansu. Kai kuma a garinka an baka ƙwaya, an baka wiwi, an baka adda, an baka makami, baka da aiki sai dai ka kashe wanda ga dama. An barka da gaba da unguwa da unguwa. Ga yara nan 'yan gata ana ta kai su Abuja suna samun aiki. Kai yanzu makamin da aka baka ka sari ka sari kafaɗan wani, wataƙila ko Abuja ma baka taɓa zuwa ba. To me riba? Ya kamata a kai ka kai ma ka ɗan shakata. Ga abubuwan ɗauka ne, ana ɗaukan 'yan sanda. Yanzu duk wani yaron da an ɗauke sun tafi 'yan sanda ko soja, za mu gan su? Da sai dai mu ci muna da yaranmu, wani yana Akwa Ibom, wani yana Lagos, wani yana kaza, wani an tura shi ƙasar waje international abu, wani yana kaza. Sai dai mu da motoci masu tsada suna shigowa gari, a yi harka a gari, al'amura ya sun buɗu sun yaɗu. To amma matsalar shi ne sai dai a bar su a cikin talauci, a bar mu da su mu ta fama da su su fitine mu. Ana gama kaka'ar zaɓe, mai tafiya Abuja ya tafi, wanda zai ɗauki matansa ya tafi hutawa Dubai ya tafi, wanda zai kaza. Yanzu nan da duk da an rantsar da su, za ku neme su ku rasa, sun tafi sun bar muku hayaki, ku kuma kuna nan kuna. Ku zo mu inganta kasuwa, ainihin wato tsaro a garurrukanmu, mu tsare garinmu, mu tsare al'ummarmu, mu taimaki gajiyayyunmu, mu taimaka wa matanmu da ainihin wato ba ni sunan shi a dukkan waɗanda suke masu rauni suke ƙarƙashinmu. Amma duk matashin da ya bari aka lalata masa rayuwarsa da shaye-shaye, aka lalata masa rayuwarsa da riƙe makami, wallahi tallahi sai kayi da na sani. Kuma babu abin tausayi irin wato ƙannenka da za su zo. Idan mutum ya shiga wannan hanyar, in yayi wasa, ƙaninka sai kayi da na sani bayan tsufa ya kama ka, ka ce ka koya wa ƙaninka sharri, don shi ma ya tashi ga abin da ya ga yayansa yana yi. Abin ƙaruwa yake, abin kamar wutar daji ne. Don haka kisan kai, zubar da jini haɗari ne. Wanda ya ɗigar da jinin wani fa ya sani fa jinin nan fa na Allah ne. To wallahi jinin ɗan adam baya faɗuwa ƙasa banza, kuma mutum baya albarka. Ku lura da wani abu, ko tuba mutum ya yi bayan ya kakkashe mutane ya zo ya tuba ya dawo mutumin kirki, haka dai gashi gashi za ku yi ta ganin shi. Wannan yau da gobe ta tabbatar da haka. Fata na ya samari na, ya matasa, ya 'yan uwa, wallahi ƙaunarku ta sa muke tattauna akan matsalar ku. Mu burinmu ya za mu sama muku 'yanci, ku zama mutane, ku yi rayuwa mai inganci a garinku, ba wai a mai da ku karnukan farauta ba. Lokacin da ake buƙatar ku kawai a yi, bayan an gama aiki da ku kuma shikenan a barku da masifa. Kuma an ɗora ku akan wata ɗabi'a da dole sai kun nemi abin da za ku sha wannan abin, kuma ba a ba kuɗin da za ku sha ba. Wallahi malam, wata rana je wa'azi Nijar, can hanyar Algeria, can da zaka tafi Algeria, can wajen Arlit. Sai na je na tarar da sai yan garin, bayan mun yi wa'azi sai suka ce, "Malam, zo mu je ka ga yadda yaran matasa suke neman kuɗi." Sai muka shiga wani daji, malam, gwal suke tona, ramuka ne suke suna tonan gwal. Wani daji ne iya ganinka, yara ne samari matasa suna ɗiban gwal, ga masu ƙona shi, ga masu wanke shi, ga masu tace shi, ga masu packaging ɗinsa. Kuɗi, harkar kuɗi ake tabbatar hankali. Da na je gurin sai na ga yara suna ta zuwa suna gaishe ni. Na ce, "Kai daga ina?" Ce, "Ai nan Najeriya ne." "Daga ina kake?" "Daga gari kaza." "Kai fa?" Sai na gan su barkatai. Na ce, "Allah ya muku albarka, kun ga yanzu kun fito neman na halal ɗinku." Wani ya ce, "Da wannan sana'ar na gina wa babana gidan zama, da wannan sana'ar na aurar da ƙanwata, Da wannan sana'ar zan kai mahaifina umra wannan shekarar. Da wannan sana'ar ni ma zan je gida, zan yi aure. Malam, yaro ƙarami akan harkar irin tono na gwal a Nijar ne, wallahi malam, sun yi arziki. To irin wannan keeping yara busy da sana'a da neman nayi, wannan yasa za ka ga an samu ƙarancin ta'addanci da zubar da jini. Amma ya laita da yawa ba a gane ba. Da haka muna kira ga shugabanninmu mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe mu taimaki yaran nan, mu inganta musu rayuwa, ba wai mu taimaka wajen lalata musu rayuwa ko mu ɗauki makami mu ba su ko mu ba su ƙwaya su sha ba. Alhali mu mun ɓoye namu 'ya'yan. 'Ya'yanka suna karatu a ƙasar waje, matarka ta yi jajawur kamar tumatir, tana cikin ni'ima da yalwa, hankalinka a kwance, amma ɗan talaka yana nan yana neman wiwi ɗin da zai sha ya je rashin mutunci ma ta gagare shi. Idan gari ya zafi sai ya zo ya ɗauko adda, ya zagaya ya zagaya, ya bi layi, duk wanda ya samu ya sara, ya karɓi wayarsa. Wayar da ake sai da ita ₦200,000, ya sai da ita ₦32,000, ya karɓi kuɗin don ya je ya sha ƙwaya. An cuci waɗannan yara, an zalunce su. Fatanmu, ya Rabbi, ya Allah, ka shirya mana da 'ya'yanmu, Allah ka gyara mana halinsu, Allah ka inganta mana sana'arsu. Walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara, ba shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta, illa bil haqqi, wala yaznun, ba sa zina, ba sa neman mata neman banza. Duk wanda ya aikata haka to ko zai ga sakamakonsa ko kuma zai fada cikin wutar jahannam. Allah ya ce yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyama, sai an ninninka masa azaba ranar kiyama mai irin wannan ɗabi'a. Yudha'af ay yukarrar alaihi, za a maimaita masa, za a yi repeating, za a ta multiplying azaba a kansa ranar tashin kiyama. Bayan ya ƙone a daɗa maimaitawa. Yukarraru alaihi wa yughallazu, a ƙuntata, a tsananta azaba gare shi yawmal qiyamati. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan wutar jahannama wulakantacce, tozartacce. Shine wa yakhludu fihi muhana, ma'ana zalilan haƙira, kaskantacce, tozartacce, wanda bai kai ya kawo ba bayan azaba. Illa man taba, amma banda wanda ya tuba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. Ai jaza'uhu ala ma fa'ala min hadhihi sifati alqabiha ma dhukira illa man taba. Ma'ana duk wanda ya aikata waɗancan ayyukan munana da suka gabata, sakamakonsa wutar jahannama, kuma za a wulaƙanta shi, a tozarta shi a ciki, sai dai wanda ya tuba, ai a duniya, illa man taba fi duniya, ya tuba a duniya, ba wanda ya je lahira ya ga kashi ya ce ya Allah na shiga uku na tuba ba. Ba amfanin tuba a kiyama. Ma'ana taba fi duniya ila Allah min jami'i dhalika, to fa inna Allah yatubu alai, ai Allah zai karɓi tubansa ya yafe mai. Ashe duk abin da kai a nan duniya, idan kai nadama ka zo ka tuba, in Allah ya so sai karɓi tubarka. Wannan yana nuna mana ashe wanda ya kashe wani zai iya tuba, shine sihhatu taubatil qatili, ingancin tuban wanda ya kisan kai. Kuma babu cin karo tsakanin wannan aya ta illa man taba wa amana wa amila amalan saliha da kuma ayan nan ta cikin Suratun Nisa'i, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban azima. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakayyarsa wutar jahannama, khalidan fiha, yana mai kaddara madawwama har abada. Malam, ko wutar gidan garinku ne, ko wutar dutsen guganka ne aka ce za a jefa ɗan yatsanka har abada, kai ko gindin dutsen guganka aka makale maka hannunka aka ce har abada, ai ka shiga uku ai, ballantana wutar jahannama. Muta'ammidan, Ka kashe mutum da gangan. Ina wanda ya ɗauki makami ya sare wuyan wani? Ina wanda ya sari kafaɗar wani ya je jinya ya mutu? Ina wanda ya danne wani ya yi ta sararsa sai da ya kashe shi? Na'am, tunda aka ba shi ƙwaya, ai an fidda shi daga hayyacinsa. Ɗaya daga cikin mu'amala, illar mu'amala da ƙwaya kenan. Daman ba za su baka makami ba sai sun baka ƙwaya. Kuma galiban duk mai makami a hannunsa to yana shan ƙwaya. Ai wannan ta'addancin da suke galiban ai ba su da hankalinsu. In ba haka mutum yaushe zai ɗauki wannan wukar ya danna wa wani yana cikin hayyacinsa? Sai da suka ba shi ƙwaya ya sha, ya yi tatil. Wani ɗalibi na ya taɓa gaya min wata rana, ya ce ai malam, harkar siyasar nan sai dai addu'a. Ya ce wallahi malam, yara ne ake tarawa 'ya'yan talakawa, wannan adduna da gariyon da kake gani, wallahi kasuwar ƙauye ake zuwa a yi oda a siyo musu su a basu. Ya ce kuma wallahi malam, kayan maye bokiti bokiti ake jiƙa su, bokiti bokiti za a jiƙa a rinka sheƙawa kamar shayi. Duk wanda zai fita sai an bashi yayi tatil, yanda ka san zaka sha ruwan roba haka za su sha su ƙoshi, sun gama buguwa, a yi ihu a yi kaza, a ce a fita aiki kawai. Duk wanda ya tsaya muku a hanya ku sare shi. Yasa za ga mutum ya zo wucewa, ko akuya ce tarar da ita a hanya, sai ya raba ta gida biyu. To ai ƙwaya ce take gaya masa haka. Idan ya zo tarar da wani itace ko wani danga-danga, sai ya sare shi ya wuce, saboda kawai jikinsa hannun me yake so? Sara kawai. Ballantana dan adam. Da haka duk wanda ya zo wuce masa a hanya, shikenan, a ƙwace wayoyin mutane, a sari mutane, a illata mutane, ga sata, ga ta'addanci, ga zalunci. Kuma yawan mutum ya zo yana ce mana wai shi yana son ci gaban mutane, saboda kawai mutane ba san me suke ba. Allah gyara mana halinmu. Amma duk da haka idan mutum ya tuba, Allah tabaraka ta'ala zai yafe masa. Ibn Abbas ransa ya ɓaci ƙwarai cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan, ya ce ba da wani tuba, ya ce sai ya shiga jahannama wallahi, in ji Ibn Abbas, sai ya shiga wuta, alkawari ne in dai da gangan ka kashe wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma malamai suka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirka ne in mutum ya mutu yana aikatawa, Allah bai zai gafarta ba, amma yana aikata duk abin da ba shirka ba, yana yafe duk abin da ba shirka ba. Ya zo a hadisi ingantacce a sihhatu tawbatul qatil, da mutum zai wannan kisa daga baya yayi nadama, sai je ta istighfari ya tuba, ya nemi afuwar Allah, Allah ya biya hakkin waɗanda ya kakkashe in yayi tuban gaskiya kenan. Fa ulaika aika masu wannan aiki, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canja munanan ayyukan su dawo kyawawa. Abinda ake nufi wato buddilu makana amali sayyi'ati bi amalil hasanati, sai a canja musu maimakon munanan ayyuka da suke aikata, kawai sai su dawo suna zuwa masallaci, suna sharan masallaci, suna aikin dawa, suna aikin alkhairi. To wannan aikin alherin da suke sai ya canja musu munanan ayyuka. Fa hawwalahum ila alhasanat, sai mai da su zuwa aikata aiki mai kyau. Da haka fa abdalahum makana sayyi'ati alhasanati, maimakon munanan ayyukan sai a aikata kyawawa. Sa'id bin Jubair ya ce wato abdalahumullahu bi ibadati al-awsani ibadati Rahman, kamar inda mushrikai ne masu munanan ayyuka da suna bautar gumaka, sai Allah ya dawo da su su rinka bautawa ar-Rahman Allah. Sai kuma ya ce wa abdalahum bi qitalil muslimina qitalal mushrikin, da suna yakar musulmi a wajen yaƙi, to yanzu kuma sai a dawo suna yaƙan mushrikai saboda sun yi imani. Wa abdalahum nikahal mushrikati nikahal mu'minat, da suna auren mushrikai kafirai arna mushrikai, yanzu kuma sun dawo mu'mine suke aura. Imam al-Hasan al-Basri ya ce abdalahum Allah bil amali sayyi al amal saliha, Allah ya canja musu da mummunan aiki sun dawo suna aikata aiki mai kyau. Wa abdalahum bi shirki ikhlasa, daga shirka suka dawo suna yin ikhlasi. Bil fujuri ihsana, da fajirci kuma Allah sai ka tangance su, da zina suke yi, da luwaɗi suke yi, da neman maza suke yi, yanzu sai ba su ihsan bisat, Suka katangance kansu, ba sa zina, ba sa neman mata, ba sa luwaɗi. Wa bil kufri islama, da kafirci suke yi, amma yanzu kuma sai suka zo suna me? Suna aikata musulunci. Wasu suka ce wannan ayyukan, fassara ta biyu, fa yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat din, wato ayyukan da suka yi ne munana na da, kashe mutane, zina, caca, luwaɗi, zalunci, kaza, gaba ɗaya aikin in sun tuba, in dai taubatan nasuh ne, sai Allah ya ce wa mala'iku, da a littafinsu an rubuta musu munanan ayyuka, duk kuma da su aikin lada. Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ko yayi wancan da na gaya muku da farko, ko kuma yayi musu wannan, ba wani abu ba, saboda rahamar Allah. Kuma Allah ya sani sun yi nadama, sun koma gare shi, sun yi istighfari, fayanqalibu dhanbu ta'a. Dan haka zunubin sai ya zamanto kamar da'a, kuma ya zama hasana, sai ya zama wani lada ne a cikin sahifa, a cikin littafin shi bawan da ya aikata wannan. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin riwayar Imam Abu Zar, Allah ya da shi, ya ce na san mutum na ƙarshe da zai fita daga wutar jahannama, kuma ya ce na san akhira ahlil jannati dukhulan ila aljanna, mutum ƙarshen da zai shiga aljanna, mutum ƙarshen wato da zai fita daga wuta. Ya ce za a zo da mutum, sai a ce ku kautan masa da manya-manyan zunubansa, nahu anhu kibara zunubihi wa saluhu an sigariha. Allah zai ce ga wani nan, ban so ku kawo mai babban zunubinsa, ku kawo masa ƙananan zunubin, ku tambaye shi, in ji Allah. Sai a ce da shi, kai amilta yawma kaza wa kaza wa kaza wa amilta yawma kaza wa kaza, kai ne ka aikata kaza da kaza da kaza. Wannan a kiyama kenan a gaban Allah. Bawan nan zai ce na'am ya rab. La yastati'u an yunkira min dhalika shay'an. Wallahi malam, duk abin da mutum ya aikata sai ga hotonsa, sai ga majiginsa. Annabi ya ce wannan bawan bai isa ba ya inkarin wani abu da ya aikata, ya musanta, bai isa ba. Kayi? Zai ce na yi. Zai ce fa inna laka bi kulli sayyi'atin hasana. To yau za a yi maka gafara duk mummunan aikin da kai, tun da kayi da kayi, to an canja maka duk wani mummuna ya zama kyakkyawan aiki. Kaga fassarar yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Malam, akwai bayin da a gaban Allah za a yi musu ranar tashin kiyama haka. Sai ce ya rab, ya Ubangiji, amiltu ashiya'a la araha huna. Ya Allah, na ba aikata wasu abubuwa kuma ni ban gansu ba yanzu anan. Na yi sata, na yi zina, na yi kisan kai, amma kawai yan ƙananan zunuban na gani. Kawai sai manzan Allah sai ya fashe da dariya, hatta badat nawajizuhu, har sai da manyan haƙwaransa suka bayyana, yi dariya sosai. Sai ya ce ai wannan bawan Allah rahamar Allah ne ya samu. Ai Allah yana iya yin haka, ya kau da kai ga manyan zunubin da kai, a ɗebo ƙananan a nuna ma, sai a ajiye manyan, sai a nemo ƙananan sai a nuna maka, sai a ce ba kai kai kaza, kai kai kaza ba? Eh wallahi ni nayi, ni nayi, ni nayi. Sai a ce to je ka, an yafe maka duk wani aiki da kai mummuna irin wannan, an mai da shi kyakkyawa. Sai ce ya Ubangiji, ina kisan kan da nayi? Ya Ubangiji, ina zinar da nayi? Ya Ubangiji, ina satar da nayi? To sai a ce da shi ba ka tuba a duniya ba? Ba ai ka tuba. Dan haka tubar ce ake so a nuna maka ga laifin a fili kana gani, kuma an canja maka shi ya zama mai kyakkyawa. Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan yana nuna cewa lalle Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne. Ya Allah, ka yafe mana. Allah ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Lalle Allah yana karban tuban wanda yayi tuba ya aikata aiki mai kyau. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Wanda ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa, sannan daga baya ya istighfari ya ce ya tuba tuban gaskiya, to zai fa samu Allah gafurar rahima ne.
Allah ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya waɗanda suka ɗauki tsammani daga rahamar Allah, ina ɗan daba, ina ɗan kalaran da ya kakkashe mutane har yana ganin cewa ai shi bai zai iya tuba ba. Wallahi kar ka ɗauki tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Ina wanda ya ci shan giya, ina wanda ya je gidan karuwai, ina wanda ya sata, ina wanda ya kaza. Ba aikata laifuka da yawa kai ba, abin da ake so dawo kai musulunci ka tuba. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.